Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin mai suna labaran Barcelona zalla. Za ku ji cewa Barcelona za ta tura Ansu Fati aro da zarar ya gama warwarewa. Abin da ya sa ba a tura shi aro a yanzu ba, ana so ne ya gama dawowa 100% sannan za a tura shi aro. Za ku ji cewa wakilin Balde ya ce Barcelona ta ƙi yarda da tayin manyan ƙungiyoyi akan Balde, amma wata rana Balde zai zama shahararre a duniya. Za ku ƙara jin cewa Atlantico ta yi imanin cewa za su cimma yarjejeniya tare da Barcelona akan biyan Euro miliyan 6 zuwa 8 don siyan Lenglet. Atlantico na da cikakkiyar ƙwarin gwiwa Simeone yana so ya ci gaba da aiki da Lenglet na dindindin. Girona na ci gaba da shirin yadda za ta siya Eric Garcia da zarar Barcelona ta warware batun Olmo. Muhimman abin da ake buƙata don yarjejeniyar yana da fifiko da darajar ɗan wasan. Zai iya canja waje a kusan miliyan 10 saboda suna so su biya kusan miliyan 10 in dai Barcelona za ta bar Eric Garcia ya koma Girona na dindindin. Da manema labarai suke tambayan Hansi Flick, yake cewa, "Ina son wannan birnin kuma wannan ƙungiyar." Ya ƙara da cewa tunanin 'yan wasan yana da kyau sosai kuma akwai yanayi mai kyau a garin. Sannan ya ƙara da cewa, "Ina son aiki sosai a nan Barcelona." Sannan 'yan jaridan suka ƙara tambayan shi akan Christensen, ya ce Christensen yana taka rawar gani sosai kuma yanzu ya samu ƙarfi sosai a horon da yake yi, kuma yana da gurbin buga wasa a wasan Barbasto. Zai kuma iya zuwa Saudiyya don buga wasan Super Cup, amma wataƙila ne a ra'ayina. Sai 'yan jaridan suka ƙara mai tambaya akan Eric Garcia, sai ya ce labarin Eric Garcia zuwa Girona. Eric Garcia ɗan wasa ne na musamman a gare mu. Ya ce ba ma tunanin tafiyarsa a halin yanzu.
Da wannan labarin ne muka kawo ƙarshen labaran wasannin Barcelona zalla.